Salamu alaikum, ‘yan uwana ɗalibai, barkanmu da safiya, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin da muka saba gabatar muku a dukkanin ƙarshen mako. Yau ma idan Allah ya nufa, darasinmu za mu ɗora inda muka tsaya. Wannan karatun namu mai suna karatun chemistry, amma muna yin bayaninsa a harshen Hausa domin ƙara samun fahimta ga ɗalibanmu Hausawa, ko kuma wanda ba sa fahimtar karatun ilimin kimiyya, ko wanda ma ba su taɓa zuwa makaranta ba. To, idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi magana akan periodic table. Yau kuma darasin da za mu tashi shine wato types of chemical reaction, wato chemical reaction. Darasinmu na yau mai taken chemical reaction. To, shi chemical reaction a karatun chemistry wani darasi ne mai zaman kansa. Sannan kuma yanzu idan Allah ya yarda, kafin mu je bayani akan chemical reaction, akwai wasu 'yan bayanai da zan mana su a taƙaice wanda za su taimaka mana wajen fahimtar wato ma'anar chemical reaction. Idan ba mu manta ba, tun a darasinmu na biology da muka yi, ko kuma farkon darasinmu na chemistry da muka yi, mun ce akwai bambanci tsakanin ilimin chemistry da kuma ilimin biology, amma kuma akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. To, wannan alaƙar ita za mu duba mu gani. Amma mu koma karatunmu na baya inda muka yi bayani akan kimiyya, domin dama muna yin darasi akan ilimin kimiyya, inda muka ce ita ilimin kimiyya karatu ne da yake bayani akan abin da yake ƙirƙirarre ne daga Ubangiji, wato abin da Allah ne ya samar da shi. To, wannan shi ne alhakin 'yan ilimin kimiyya da za su yi dogara da shi. Baya ga wannan kuma, a cikin ilimin kimiyya ɗin sai muka ce gaba ɗaya halittar da Ubangiji ya yi a duniyar tamu kala biyu ce. Na farko muka ce akwai abubuwa masu rai, wato living things. Na biyu muka ce akwai abubuwa marasa rai, su kuma ana kiransu da suna non-living things. To, su living things ɗin kala biyu ne. Na farko akwai animals, wato dabbobi, su ne wato abubuwa masu rai da Allah ya halitta. Na biyu akwai tsirrai, wato plants, wanda su ma Ubangiji ne ya halicce su. To, wa'yancan guda biyun, ɓangaren abubuwa masu rai shi ne ilimin biology ya fi karkata a kansa, yake bayani a kansa. Shi kuma ɓangaren abubuwa marasa rai su kuma kala uku ne. Za mu ce na farko akwai halittar ruwa ko kuma abubuwa mai nau'in ruwa. Na biyu akwai halitta mai tauri, wato solid kenan. Na uku akwai halittar iska ko kuma mu ce gas kenan. To, waɗannan abubuwan su masu ilimin chemistry suka mai da hankali wajen gano menene mafarin halittarsu. Shi za ka ce shi karatun chemistry yana da alaƙa da matter. Wannan kuma abu ne chemistry suke kalmar matter tana nufin duk wani abu da ya samu wurin wanzuwa a doron ƙasa, to wannan abin ya zama matter. Ya kasance abu mai rai ne ko marar rai ne, a wurin chemistry shi ne matter. To, bugu da ƙari, su malaman chemistry sun ƙara faɗaɗa wannan bayani akan matter ɗin, inda suka ce menene asalin ita matter ɗin, inda muka gano gaba ɗaya matter, wato halittun duniya, Ubangiji ya halicce su ta hanyar amfani da elements. Wayannan elements da muke karanta su, wanda a karatunmu na baya muka yi bayani a kansu. To, sai muka ce su kuma element ɗin gaba ɗayansu guda 99 ne. Ina kyautata guda 98 ne, na dai manta adadin elements ɗin, amma ba su kai 100 ba.
To waɗannan element ɗin su Ubangiji zai ɗauko wannan da wancan sai ya haɗa shi, sai ya samar da ruwa. Ubangiji zai ɗauko wancan element da wancan element ɗin ya haɗa shi, ya samar da iska. Shi Ubangiji zai ɗauko wannan da wannan ya samar da tsirrai, ya samar da dabbobi. To da haka kenan za mu ga duk cikin karatun chemistry akan waɗannan elements ɗin aka mai da hankali, wato tushen mafarin kowace iriyar halitta a doron ƙasa da muke ganin ta. To don haka a cikin tsarin su malaman chemistry suna da wani tsari, tunda mun ce ita matter da zai magana kanta tana kasantuwa a siffa guda uku: ko ta kasance abu mai tauri, wato solid, ko ta kasance abu mai ruwa, wato liquid, ko kuma ta kasance abu mai iska, wato gas. To don haka za mu ga kenan duk cikin karatun chemistry akan waɗannan nau'in matter ɗin ake magana, wato da wannan matter ko da wannan element da wannan element ɗin ya haɗu ya samar da wani abu. To saboda sauƙaƙe maka karatun sai suke ba da wata alama. Yanzu misali akwai sinadarin ƙarfe, wato iron. Shi wannan iron ɗin a chemistry akwai, ba sunansa za a rubuta ma iron ba, akwai alamar in ka ga maka haka, to ana nufin iron kenan. To idan aka yi maganar iron, an san ƙarfe ne. To ƙarfe kuma yana zuwa a ƙirar abu mai tauri, ba abu mai ruwa ba. To idan abu mai tauri ne, dama na ce muku ana kiransa da suna solid. To da haka abin chemistry sai su buɗe ɗan ƙaramin bracket haka, wata ƙaramin akwati haka, sai su yi maka alamar S. Wannan S ɗin tana nufin me? Wannan element ɗin, to a yadda Ubangiji ya halicce su shi a matsayin solid yake. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai wata alama ta gaba, ita ce kamar ta liquid, abu mai ruwa kenan ko kuma ruwa. Idan muka ɗauko wannan, shi ne babban misali formular ruwa. A gurin chemistry duk inda ga wannan alamar, to yana nuna maka wannan abun ruwa ne. To don haka in ba sa maka water, sai maka wannan element ɗin guda biyu su suka haɗu guri guda suka samar da ruwa. To a nan ƙasa sai a buɗe ƙaramin bracket, sai a sa maka L. To wani abu yana nufin kenan a matsayin liquid kenan. Idan kuma abu gas ne, wato iska ce, kamar misali haka oxygen, wannan abin iska ce kuma gas ne. To da haka gurin chemistry da suka maka shi haka, sai su maka haka a nan ƙasa, sai a yi maka alamar G, harafin ga. Wannan shi nuna wannan abin a matsayin iska yake. To bayan ga waɗannan abubuwan guda uku, shi ruwa yana da wani nau'i na daban. Yanzu misali akwai ruwan da za mu sha, akwai kuma ruwan da aka zuba masa sinadarai a cikinsa. Kamar yanzu misali ka ɗauko ruwan gishiri. A cikin ruwan gishiri ai an zuba masa gishiri ya narke a ciki har ta kai matsayin da ba a ganin wannan gishirin. To wannan ruwan tunda ba ruwa ne zalla ba, an haɗa masa wani abu, to muna kiransa da suna aqueous solution a gurin chemistry kenan. To idan wannan aqueous ɗin ya zo a cikin magana, kamar misali mu ce potassium misali haka, to wannan matsayin aqueous yake. To a nan ƙasa sai mu yi masa wannan alamar haka, AQ. Kuma shi kenan ba ruwa bane ba. To wannan kenan shi ake kira suna alamar 'yan chemistry kenan. To karatun da za mu yi yau shi ne wato chemical reaction. Dole dole ne a gurin ɗalibin kimiyya, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba shi da mafita sai ya yi duniya Ubangiji ne samar da ita. Akwai dalilai da yawa wanda sun tabbatar da duniya Allah ne ya samar da ita, ba wai irin tunanin 'yan kimiyya da suke ta bayarwa ba, saɓanin haka. To abin takaici, wasu daga cikin 'yan uwa musulmi ko ɗalibai musulmi sai suke goyon bayan kasantuwar duniya ba Allah ne yake samar da ita ba.
Hujjoji sun bayyana da yawa, wanda nan gaba a cikin darasin kamar da muka dinga bayarwa a cikin biology, ya tabbatar mana da cewa duniya Allah ne ya samar da ita. To, hanyar da Ubangiji ya samar da duniya, ya yi amfani da element ne da muke gani a doron ƙasa. Wasu muna ganin su, wasu ba ma ganin su, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Amma duk abin da ka ga ya wanzu a duniya, to ta hanyar kun fa yakun ɗin Ubangiji ne. Wanda mun kuma to wannan kun fa yakun ɗin, wato shi da chemical reaction da Ubangiji zai yi ya samar da abin da ya ga damar samarwa. Mu kuwa sai dai mu je mu nemo element ɗin ko chemicals ɗin, mu zo lab mu haɗa wannan da wannan. To, a taƙaice da aka ce mai chemical reaction, abin da ake nufi da chemical reaction, wato a yi haɗaka ta wasu abu daban-daban a samar da sabon abu, kawai shi ne chemical reaction. A Hausance ko kuma gwari-gwari, ta yaya zan bada misalin chemical reaction? Mu ɗauki shayi. Shayi da ruwa da bambanci, domin shayi da ruwa aka samar da shi wasu sinadarai. Akwai madara, akwai Lipton, akwai ganyen shayi, sannan akwai ruwa. To, waɗannan kayayyakin da aka haɗa su, aka zuba su, aka tafasa su, to ya tashi mai ruwan amfani da kullum ya koma ruwan shayi, saboda ruwan shayi haɗaka ce ta abubuwa da yawa. To, wannan abu da muka sha kira da suna chemical reaction kenan, wato mun haɗa wasu abubuwa daban-daban mun samar da wani sabon abu. Idan ka ɗauko garin masara, ka kwaɓa shi da ruwa, ka sa masa wuta, ka tuƙa shi, ya samar da sabon abu. Wani sabon abu ya samar? Tuwo. To, da aka mai chemical reaction kenan. Ma'ana chemical reaction, ka ɗauko wannan da wannan da wannan ka haɗa su guri guda, sai su baka sabon abu. Misali da farko, idan ka ɗauko hydrogen, kamar da Ubangiji yake nasa chemical reaction ɗin, hydrogen guda biyu yake ɗauko ya haɗa ta da oxygen guda ɗaya, sai abu ne ya zama ruwa. Misali kenan. To, mu kuma a Hausance shi ne da ba misali a matsayin ruwan shayi da muke sha. To, don haka ma'ana chemical reaction, wato haɗakar wasu abubuwa daga ɗaya ko sama da ɗaya, ko daga biyu sama da biyu, sai su samar da wani sabon abu. Wannan a Hausance kenan da kowa zai gane ma'anar chemical reaction. To, amma a matsayinka